Wallahu akbar, shi Allah shine mai girma. Subhanallah, tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah, wa bihamdi, tare da yaban Allah. Wa astaghfirullah, kuma ina neman Allah gafara. Na san duk ƙwazo na ba shi zai kawo mun komai ba. Wala haula, babu wata dabara mai ci, wala quwwata, ba wani ƙarfi na ilimi ko na dukiya ko na wayo ko na barikanci da zai ci yawa ɗan adam wani abu, illa billahi, sai dai da dogara da Allah. Kuma Allah ɗin nan huwa awwalu, tun ba kowa ba komai, Allah dama nana. Wal akhiru, wannan gidan na duniya za a kaf, Allah kuma shi yana nan. Wal zahiru, Allah a bayyana yake, ba sai ka tafi yawo ba ma, ba kaka ba, ba gani ba. To tambaya ɗaya sai mun ba da amsar cewa mun san Allah. Da me ana tambayar mu waye yi ka, ba mahaukacin da zai ce mahaifiyarsa, ko ya ce babansa, ko ya ce professors na university ne suka yi kamfani suka kera shi. Ba mahaukacin da zai faɗi wannan. To mun san kuma ba abin da za ka gan shi face da wanda ya yi shi. To yanzu muka yi wuto aya, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sadaka kowa ya san da Allah, ba dama mutum ya ce bai sani ba, inda ya yarda shi yana nan. Ya san ba sana'ar babansa ce ta kera shi ko mutan ƙasarsu ba, Allah ne. To shi kuma Allah a kenan a fili yake. Albatin kuma inda duk ka zo ka ce za ka wahal da kanka sai ka san yadda Allah yake. Ya fi ƙarfin wannan ƙwaƙwalwar taka, da kalan ma da hantarka da jini da ƙwayoyin jininka da abin nan duk kuna shekara da shekaru kuna tare baka san su ba. Allah rama ƙwayar jininka na To ka ganin ma ni ma haka.
Haka ban sani ba karan. Akaran kuma.
Duk nan ɗin nan ma haka. To don haka ba ma tare da ƙwayoyin jinin kenan.
Muna tare.
Daga abu a jikinmu ma ba mu san shi ba. Sannan ka ce a'a, ubangijin da ya wannan ne kuma sai ka san shi ƙarara. Ga shi kaga kofin nan ba maƙeran da suka yi shi.
Akwai.
Ba ya shi ba ne.
Shin.
Aka zo aka yi, zai yi ba a yi aikin ba mu gan shi. To da mun ga mutum ya zo sa kofin nan a gaba yana ce kofi waye yi ka, sai mu ci Allah sarki wani kwakwalwarsa ta buga. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata ya tambaye shi tsawon makerinsa da kaurin fatarsa da kaza. In ya tambaya ba sai mutum ya haukace ba. Da me ya tambaye sai kofi ya gaya masa tsarin wanda ya yi shi. To mu wa ya yi mu?
Allah.
To ya za ka tambaye mu mu ce maka ƙarara ga yadda Allah yake? Ya fi ƙarfin.
To rashin kofi ya baka amsar wanda ya yi shi, shi ya nuna ba wanda ya yi.
Akwai.
Dan mun kasa sanin yaya Ubangijinmu yake ƙarara, ba shi ne yake nuna baya nan ba.
Ƙwarai kuwa.
Tafakkaru fi makhluqatin lahi, za mu yi tunanin Ubangiji mu duk abin da ya halitta. Wala ta tafakkaru fi ma'iyati zatihi, kar mu ce sai mun san ƙarara ga yadda Allah yake, ba za mu iya ba. Saboda haka wannan subhanallah walhamdulillah har aka zo wala haula wala quwwata illa billah, huwa al-awwalu wal akhir wal zahir wal batin bi yadihi al-khair. Da wani abin da yake na alheri a hannun Allah yake. Yuhyi, Allah ne ke rayarwa, wa yumit, Allah shi ke kashewa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah kan kowane abu mai cikakken ikon yi ne. To mai ta karanta wannan tare da sanin ma'anarta da bin tsarin abin da ya yi, to mabuɗayya ne na samun arzikin duniya da lahira. Allah ka ba mu. Madaukakin sarki ya ce waladaina kafaru, kuma su wanda suka kafirta bi ayatin lahi, game da ayoyin Allah na alqur'ani, walam ya'malu bi muqtadaha, ba su aiki da abin da ayoyin na Ubangiji suka hukunta, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi irin soye-soyen zuciyarsu, aw tawagit, ko suka bi yan wuce iyaka masu kiran kansu Allah ko yan majalisa Allah, ko su rufa musu ganga su ce ku zara ku tarawa a taro. Do waɗannan mutanen sun yi ɓatan kai. Shi Allah wato shi ne mahalicin sammai da ƙasa. Faƙad aradu dukhula min ghairil babi, wanda ya bi ta wancan tsari marar ma'ana da ya saba wa shari'a, to shikenan ya ce zai shiga ɗaki ne amma ba ta hanyar ƙofa ba, kuma an riga an rufe ƙofar, to kaga ba zai shiga aljanna ba kenan. Ya riga ya ɓatan kai, sai ran da ya dawo ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuno duk masu wayannan miyagun ra'ayi, sai ce ula'ika, wa'yancan, humul khasirun, su ne masu tafka asara. Allah ka mana tsari.
Amin.
Ci gaba.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sharrin Iblis ga karan kansa da kafirai, wallahi har annaba manzani, wai sai kafirai su musu tayi, wai su masu bauta wa dodanninsu ko su bauta wa san ransu. Ta Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar musu da raddi, ya kuma faɗi matsayinsu. Sai Allah ya ce ƙul, mana ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce
غير الله.
Afa gairar lahi ta'muruni a'bud, yanzu wani Allah kuke umarta ta bautawa, ayyuhal jahilun, ya ko jahilai. Duk mai bauta wani Allah jahili ne tantagarya, ko ya kera jirgin sama ya tashi ya san kamar don ga na ce pro kaza kaza kaza, wata sai ka ga taga taga ya yi kanka, sai ka bashi guri mai nesa, ai professor ya bugu da giya ne da menene, bai san Allah ba. Ko tura masa ya'ya mata ya ce yana son ya lalata da ita, ya rubuta taci. To ina ilimi ko jahilci? Kai mutumin da ya san sata, ka ɗaukar wa mutum kwabo, za a tsaya a gaban Allah a yi shari'a inda ilimin, wallahi mutum ba zai yarda ba.
Gaskiya.
Ba haka ba? Wannan ga muku yadda ilimi yake ya na wasana. Yanzu kun ga mu nan duk, musamman mu manoma, mun san hatsarin gamalin A. An can an sha zai yanyanka hanji. Ni na gane haka, ɗana ya gane haka, matata ta gane haka. Sai a sayo gwangwanin gamalin A ya sa a ɗaki, sai shi ba wanda.
Ya sha. Mun san hatsarinsa ko? Don yanka hanji ba iya kasa ya raba ka da duniya ba. To da mutum ya san hatsarin zunubi, shi fa da duniyar da lahira yake wa ɗan adam mugun sawarwaɗe.
Gaskiya.
To amma sai zo ya ƙi shan gamalin dan ya gane shi, ya yi aikin shiga wuta dan ya jahilce shi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wanda ya riƙe kafiri, ya riƙe kafirci, sunansa a Alƙur'ani jahili. In suna da yawa, jahiluna. Yawa da gaje wa'azin yan izala su wai komai ba za a shashafa ba, ƙarara ƙarara a riƙa shashafawa mana, a shashafa a yaya a rufe maka gaskiya ka je ka halaka. Wallahi gara mu faɗa wa junanmu gaskiya, sai Allah ya tausaya mana gabaki ɗaya ya tserar da mu. Allah ya datar da mu. Ci gaba.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce walaƙad uhiya ilaik, kuma wallahi tabbas an yi wahayi ilaika zuwa gare ka ya manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kai ɗaya ba, wa ila kuma an yi wannan saƙon zuwa ga al'anbiya a allazina min qablika, da zuwa ga annabawan da suka zauni duniya kafin Allah ya aiko ka. Wahayin da aka yi musu yana kunshe da wannan bayani, shine la'in ashirakta, wallahi ya Rasulallahi, a cikin halitta Allah ba mai darajar ka, kai ma'asumi ne, shugaban ma'asumai din. To duk da wannan darajar da za a kaddara a raya cewa kai ka haɗa Allah da wani wanda dama Allah ya tsare ka, kai ba za ka yi wannan ba, amma salo ne na a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Da in ashrakta, wallahi da za a ɗaura a ce kai ne ma kai shirkar, la yahbatanna amaluka, Allah ce wallahi da ayyukanka duk da sun rushe. To idan shirka za ta rushe aikin annabawa manzanni da za su yi, shi kuma Allah sai katange su, ma'asumai ne ba za su yin ba. To tunda inda za su yi da ba sauran aiki, to su shehuwa na fa, su malam na fa, su baharul ilmi wa na fa, su farofesa wa na fa, wallahi ba wanda zai yi shirka a ce aikin sanana inda a gurin Allah ne. Tunda ya ce ko da annabi ne da sauran annabawa ya musu wahayi, ya wa annabawan da ya aiko su kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan babbar magana, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ya mana tsari.
Amin.
To talla shirka bala'i ce tsagwaro, to ina mafita? A gaba Allah ya ce
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Balillaha, sake duk abin da ya haɗa Allah da wani a zatin Allah shi ɗaya ne, bai da abokin tarayya a zatinsa. Aikin Ubangijinmu Allah shi ɗaya yake yi, gajiyawa ba ta shafa Allah balle wani ya taya shi. Allah shi kaɗai yake a cikin sunayensa da siffofinsa a cikin talikai kaf, Allah baya da takwara. Saboda haka don wanda ya zo da wata magana ta shirka, bal sake waccan magana, Allah fa abud, Allah kaɗai bauta masa. Hanyar fita daga dukkan matsalar duniya da lahira kenan. Banda shirka, banda shakka, banda kokwanto, banda bid'o'i, banda bin san rai, banda fasikanci, banda zalunci. Ba za mu iya ba sai Allah ya taimake. Karka ce za ka yi wa wanda ya shirka banga, ba ka da wannan bangar. Kam masu kauce-kauce Ba za su cire aya na a cikin Alkur'ani ba. Ko za ta ciru?
Ba za ta ciru.
In ya zo ya yi magana ka ce to kai zo zo sarkin falsafa, zo fasata mu ji. Wallahi sai ta da dam da dam, dan ba za ta murdu ba. To saboda haka mu sake duk abin da ya shafi shirka. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abun koyin mu. Balillahi fa'bud wa kun minash shakirin, kuma ka kasance cikin masu yi wa Allah godiya da shukura. Kun ga godiyar Allah nan, wallahi kar mu riƙa raina abin da Allah ya ba mu. Yanzu banda gwaninta ta Allah, ya za mu tare nan haka? Wa aka tura mobile police ya taso ƙeyasa? Wallahi san Alqur'ani ne da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da jin daɗin da muke da Allah ya yi mu musulmi, ya yadda mu bauta masa da addininsa. Inna dina inda Allahi al-Islam. To ku duba addu'o'i da muka yi, tsayuwar mai daka muna yi, sai Allah ya rufa mana asiri ya amsa. Allah ka kawo rayuwar mu Ramadana muna musulmi masu imani, ka ba mu ikon aikata ayyukan alheri na salloli, azumi, zakka, aikin haji, bin dokokinka a fagen rayuwa duka iya inda ƙarfinmu ya kai. Duk abin da yake mummuna, Allah ka ba mu iko mu nesance shi. To sai ga shi mun ɗauko Alƙur'ani muna tafsirinsa gwargwado gwargwado. Ni dai a wannan gurin a bana Allah ya bani iko na yi karatu Suratu Safati daga aya ta 72 zuwa ga ƙarshen surar, shine aya 111. Muka zo muka karanta Suratu Sad, muka shafe ayoyi 88. Muka zo muka karanta Suratu Zumar gata, kuma gashi yau mun kawo kan aya ta 66. Yanzu aka haɗa mana a bana tafsirin nan na 'yan taya a nawa gurin, to mun yi tafsirin ayoyi 265. Allah muna yabanka, muna gode maka da abin da muka taɓuka muka yi daidai, Allah ka karɓa ka ba mu lada. Harkar bani Adama ta gajiyawa, da abin da yake rashin sani ya sa ba mai daidai ba, ko rauni na ɗan adam, Allah muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka Allah, mun tuba, Allah ka yafe mana. Da mu da masu saurare kusa ko nesa, Allah ka samu ci gajiyar wannan alheran a gidan aljanna Firdaus da rahamarka. Kuma jama'a, godiya ga Allah ɗin nan mu ƙara ta. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gani ga wani ya iso ana tsoron Allah. Wallahi dan mutum ya ga wainar da ake toyawa a ƙasashen duniya, wallahi mu Najeriya tsakaninmu da Allah sai yabo sai godiya. Na saurari wani malami yana tafsiri, ina tsammanin sakatare na ne na biyu, Malam Madu Mustapha, ya ce a ƙasashen duniya inda za ka je ka tarar da mutane sun cika masallaci, ba gwamnati ce ta kaɗo kansu dole ba, mutum ne ya san Allah ya miƙa wuya ya zo a cikan miliyoyi, ya ce samun kamar Najeriya da wuya. Kuma ni na taɓa jin wannan bayanin a wajen wani babban malami namu, Sheikh Darban, ya ce su ya kewaye ƙasashen duniya, ce kafin ka samu ƙasar da za ka tarar da mutum ba gwamnati ce ta yi tsayawa mai daka sai ya je sallah ba, ana cika masallaci, ya ce samun kamar Najeriya da wuya. Yawwa, kuma ya ce in ba a Najeriya ba, in aka yi rasuwa kan kaga an cika a wajen sallah da wajen jana'iza, wayansu ƙasashen sai kame kame. Na san wayansu mutane da da sun yi sunan tashin sani, kusan ƙasarsu ce ma take da jami'ar da ta haye shekara 1000. Sai wani dattijo a cikinsu sai ya rasu, sai aka zo za a yi masa wanka da sallah. Da aka zo wanka, Allah ji kan Malam Muhammadu Liman, to shi ne aka zo duk sun taru ba su jajayen fata.
Suka ce to ai kai ne su, ai su ba su iya wankan gawa ba. A ciki kuma da 'ya'yan mutumin da sa'o'insa da kuma duwai ba su iya wankan gawa ba. Ya ce sai ran da ta same ku. To Malam Muhammadu ne ya je mar wankan, ciki har da ɗansa yana cewa to shi ma bai iya wace ce ka zo da kai za mu kama. Sannan ya ce a bashi safar hannu, aka bashi suka rirriƙe aka mar wanka. To yanzu mu Najeriya nan muna da wannan raunin? Wallahi da ba ma karatu sai a kasa kasan mu. Da haka mu riƙe karatu da kyau kuma na addini, kuma mu riƙe tauhidi. Wallahi tallahi wanda ya sake tauhidi bai da addini. Yawwa, mu riƙa wa Allah godiya, mu daina raina abin da Allah ya bamu. Ina yaban Allah, ina godiya gare shi. Wato ina yi wa al'umma tamu ta musulunci wato yabawa, man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Allah muna gode maka, da haka muna gode wa mutane sun yi alheri. Jama'a ku duba inda Najeriya ta cika, ta shiga sahun ƙasashe 'yan uwanta, don ana yayin mugun talauci a duk duniya sanadin corona. Sun ƙera masifa, sun ce lockdown, an rufe masana'antu, an ci zarafin mutane, an kashe mugun kuɗi, an yi ta kaɗe-kaɗe a gidan talabijin, rediyo, ana nuna wa mutane wani abu mai ƙaya-ƙaya wai sunansa corona. Wai amma ga maganinsa. Magani kamar yaya? Suka ce a daina sallar juma'a, a daina sallar hamsu salawat, maganin corona. Wai kai abu wasa-wasa ne, sai ka ce kar a yi umara, kar a yi aikin haji, maganin corona, social distance. A'a, muka leƙa inda duk aka sa gaba ya ga su ne kawai suke, kowa ya sa sumbata, ba ma za ka gane fuskarsa ba. Na ce jama'a ku zo mu taru mu yi addu'a kawai. Allah ka buɗe mana haramai, Allah ka buɗe mana masallatan juma'a, Allah ka buɗe mana masallatan kamsu salawat, Allah ka buɗe mana mayawatar mu, mu yi noma, mu yi kiwo da sauransu. Da Allah ya ansa, ka buɗe talabijin ɗinka ka ga mutum nawa ne yanzu a masallaci mai alfarma da masallacin Madina. Wallahi sai dai mu ce Allahu ya alamu. To Allah ya ansa addu'a. To jama'a, mu wa ƙasar mu addu'a alheri. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka yaye mana duk wani talauci da damuwa. Allah ka saka wa duk wanda ya ba da gudunmawa na mutanenmu su fahimci addinin musulunci. Ga mutane inyamurai ne, waye ne, suna ta musulunta, sun shiga sahun junansu a Amerika, Ingila, Faransa. Allah ya kawo yayin tuba. Mai rabo kakka zauna a rigaka. Allah ka keɓo bayi. Na yaba wa manyan maluma da kuka tsaya tsayuwar mai daka kuka yi wa'azi. Wa'azi ba abin da ya kai shi amfani da albarka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Na yaba dukkan maluma da muka raba mutum 600 wato da 20 daga ofis ɗin da nake aiki, dukkan jihohi, wasu ma nasu ya fi nawa yawa. Ƙananan hukumomi ne za su bi dawai kamata suna, duk kowa ya tafi, rassa an tafi. Yau tun safe nake karɓan baƙi masu biyowa ta nan akan hanya, suna ta yi mana barka da dawowa, ina musu barka da dawowa. Kuma ku duba irin addu'o'in da muka yi, muka ce duk yawan masu tafsirin nan, Allah muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka Allah ka kai su lafiya, Allah ka ba su ikon yin darasi domin ka, Allah ka dawo da su ga iyalansu lafiya. Jama'a, ni kyakkyawar fasara ta Allah ya amsa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Allah ya gyara mana manya-manyan mutanen gwamnati da yawa ciki ni a gani na, duk da shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, duk da mataimakinsa Kashim Shettima, duk da sashin ministoci masu kyakkyawar manufa, Duk da sashin gwamnoni masu kyakkyawar manufa, duk da sashin ma'aikatan gwamnati masu kyakkyawar manufa, duk gaba ɗaya Allah ya saka wa kowa da alheri. Ina yaba wa matasa, Allah ya ba mu matasa masu albarka a Najeriya. Wallahi mu muke ganin ikon Allah. Sai ka je gurin wa'azi, wani lokacin gidajen gwamnati, wani lokacin rigage, wani lokacin gurin talakawa, sai ka je ka tarar da da yawa daga sojoji, ashe yaran ku ne ma da kuka karantar. To Allah ya muku albarka. Wanda ba su yi karatu ba, Allah ya ba su iko su yi karatun. Wanda duk yayi yayi dan Allah. Ubangiji, kada ka kunyata mu a duniya, kar ka kunyata mu a lahira. Jama'a, ku duba yadda aka yi mun awanya da manyan maluma. Mutum kowa ne shi da ya dubi wayannan malaman nan, ai ya san manya sun haɗu. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Kun riƙe amanar al'umma. Wanda ya riƙe amana al'umma, Allah ba zai tozartar da shi ba. Allah saka muku da alheri. Maluman sunna kusa ko nesa, na da da na yanzu da wanda za su zo gaba ɗaya nan gaba, Allah ya sami wa junan mu barka barka a gidan aljanna firdaus da rahmar Ubangiji. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da Allah ya nufa da kamar jama'a ce zalatu bid'a wa iqamatu sunna, da babban malaman sa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, da jagororinmu na wannan nahiya ta Sudaniya su Sheikh Usman bin Fodi da Sheikh Abdullahi Gwandu da sarkin musulmi Malam Muhammadu Bello da sauran 'yan uwansu a raya sunna a cikin faɗin duniya duka. Allah ya saka wa kowa da alheri. Kuma gaskiya ba za mu yi ta addu'o'in nan ba sai mun tuna su hajiya. Sun yi mana buɗe baki, sun mana abincin sahur, sun zauna lafiya, sun cika fagagen tafsiri. Da haka raba da mu ji gidan wane da wane kishiyoyi na kokawa ya zama tsohon labari. Na san lokacin da idan mutanen na so su ga mata sun yi holi a layi kafin kabuwa izala, sai a ce a tafi majalisar alkali a ji tolan sinili tsakanin miji da mata. Yau duk Allah ya kashe waccan fitina, ta koma malama suna sulhunta mutane, an raba gaddamar dukiyoyi da zaman gidan iyali tsakanin mutum da matansa, tsakanin 'ya'ya da iyaye. Allah ya saka kowa da alheri. Ga shi nan matasa, kun ga yadda yara suka haddace Alƙur'ani, yadda ake tuttura mutane karatu. Da Allah matasa, yadda kuke tsaya ake ta kawo mana rahoto wane ya gina wa babansa gida, Allah ya muku albarka. Su wane sun daina kawo hatsaniya a turke ubansu a ce sun je sun yi ɓarna. Wannan kirkin da matasa kuka taso da shi, muna taya ku addu'a, Allah ya muku albarka. Ya banya Allah ya fishe ki fari. 'Yan siyasanmu, Allah ya ƙara muku basira da nasarori. Ni ko da ba za a ji daɗi ba, zan faɗi wani irin tunani nawa. Wallahi matasa matasan 'yan siyasa nan da suka fara shiga gwamnati, ni a guri na wanda suka daɗe ɗin sun fi su goguwa da cin kuɗi. To wayannan suna ƙoƙari fiye da wanda ya gogu da cin kuɗi. Sannan kuma da tsohon zuma ake magani. Akwai na Allah da annabi wanda suka tsaya suka yi aikin Allah. Mutum yana shakka ya je masallacin Guzafe ya ga yadda aka narka dukiya. Kai ka san wannan abin ya fi ƙarfin almajirai. Don hannu na samo filin, mu muka zo muka yi kira a zo a yi ginin. Maga Allah kuma suka yi ta bada hali aka yi. Kuma ni Allah ya haɗa ni da mutanen kirki, suka je in an ba su kuɗin da taro da sisi suka yi ta ginawa. Da kwana-kwanan nan daga cikin mutanen da suka ji wa'azi aka dinga turo shinkafa. Ni na san waɗanda suka turo min mota biyu, mota ɗaya. Kuma na san mutanen da suka yi ƙoƙari, yara wani mudu 5 ma zai saya ya raba. Kuma wani in ka zo ka kira shi ka ce masa to ga wani santolan buhun shinkafa, ka je Mun ji yanzu mudunta ya kai 2,200 watakila shinkafar, ko ba ta kai ba? Oh, to na gane dalilin da yasa ban gane ba, ni ina nomatawa. Mun gode Allah. To sai ka ga wanda ka bashi santola shi ma sai ya raba ya san wa wani. Wannan al'umma tamu mai kyau ce, insha Allahu za mu ci nasarar duniya da ta lahira. Muguntar da Yahudawa da Turawan Ingila, Faransa da sauransu suke yi don su lalata mana ƙasa, su fasa garuruwa da ƙauyukan manoma, waccan fitina Allah ka ɗauke ta. Allah ka ƙara wa ma'aikatan tsaron Najeriya da sauran ƙasashen Afirka nasara da basira, mu gane mahimmancin inda Allah ya zaunar da mu. Kar ka yadda haɗa baki da kai ka rusa ƙasar. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ba ga 'yan zanga-zanga nan sun rushe Syria, sun rushe Sudan, jami'o'in da ba su suka kafa ba, an zuga matasan sun ce wai sun ga laifin iyayensu da kakanninsu, an ba su guduma, sun rushe university, sun rushe kwalejoji, sun rushe gadoji. To shi kenan da kuka rushe gadoji a Ingila ko a garinku? To shi da ya baka kuɗi ya ce je ka garinku ka rusa, ka ce ya baka ɗani ku je London ku yi mana, in za su yarda. Ko a ɗauke ku a kai ku Iran ku zazzagi sarkin Iran ɗin, za su yarda? To kai me yasa za ka yarda kai ayi naka? Ya kamata mu riƙa tunani. Allah ya mana arziki, ya ba mu malama masu haƙuri. Wallahi malaman da na ta karɓa yau, akwai malaman da idan an je an kai su gurin tafsiri, kafin su je gurin sai an goya su a mashin, an ci awa 10 da babun su je gurin, suna bin rigage suna wa'azi. Wannan kuɗi zaka ba ɗan duniya mai cin kuɗi, yaushe zai je maka nan? Wannan haƙuri da kuke malama, Allah baya barin nasa. Insha Allah sai mun hira wannan aljanna. Allah ba mu 'yan siyasa na gari. Mutane zai wai ni na jawabi na dangas haka. Na ce mai wai kana ce Muslim, Muslim. To idan wannan ne ya dame ka, to na nanata. Tun wallahi wanda aka yadda ka yadda da shaidarsa, ka yadda da alƙalancinsa, ka yadda da shugabancinsa, ka yadda da amanarsa, musulmin ne, inda a gurin Allah ne. Ni ban ce maka musul ba, musulmi, Muslim, Muslim. In dai musuluncin za a yi, to ba ƙabilanci. In dai musuluncin za a yi, ba zalunci. In dai musuluncin za a yi, akwai daraja juna. In dai musuluncin za a yi, akwai tausayin na baya. In dai musuluncin za a yi, akwai ganin girman na gaba. Gashi nan an gaya wa yara duk sun yi abin. Wani sarki da muka tura ɗaya daga cikin alaramomi 'ya'yan masu da Hassan Jingir je Fulka, da suka je wajen sarkin, ya zo ya gaga ɗan Malam Sa'idu an zo gashi daura da kamfanin 'yan Boko Haram. Ya ce zakai ɗan Malam Sa'idu? Ya ce wallahi ni ɗansa ne. Sai sarkin ya fashe da kuka, ya ce kai dan Allah kuke wannan aiki? To jama'a, da an ce su karatun ba su yi ba, ya yiwu? Gani Buras ɗan Sheikh Ismaila Idris ne, soja ne, Allah ji kan mala. Da aka ce karatun yaƙi, ya zai ya karɗaɗa ya shiga soja? To dan Allah mu riƙe 'ya'yan nan da Allah ya bamu da amana. Malaman nan da kuka riƙe mana 'ya'yanmu da matanmu kuke ta karantarwa, Profeso Dr. Nazifi Fuqaha Umar Sa'id Hassan Jingir shugaba, da Malam Muhammadu Fara Ƙasa, da ku aka soma ba ka rawa ƙafa. Ga Dr. Hassan Abubakar Dikko, yawa, ga Alaramana, ga Dr. Ɗan Manka, da tsohuwar zuma ake magani, amma kai ba tsohon ba ne. Yawa, Mala Aliyu Abdul Wahabi, ga sakatare na, ga mutane na na kansul, Malam Bakari na Adamu. Kun san kansul ni bana an kira ni taro na duniya, da na ji ana faɗan abin da ake so a yi, sai kawai ina murmushi.
Sai na ga abin da ake ce mana ku je ku yi kaza, ku yi kaza. Mu a nan jihar Filato, Jos, mun shekara 20 da farawa. Ana ce ku haɗu, ku haɗu. Yahudu da Nasara sun sa musulmi a gaba, suna an taya ƙwaya ƙasashenmu, 'ya'yanmu na rusa gurare. To kar mu taya su ɓarna, mu daina ɗaukan makami muna saran junanmu suna dariya. Saboda haka wato Sarki Salman bin Abdulaziz, Khadimul Haramaini Sharifaini, da Prime Minister makaɗin wanda yake shine na'ibuhu Muhammad bin Salman, suka kira aka ce ƙasashen musulmi, magana faɗace-faɗace tsakaninmu ma'ajiya makamai, mu zo mu haɗu mu daidaita harkokinmu na cikin gida, mu yi tsayuwar mai daka, mu karantar da tauhidi. Allah da muke bautawa ɗaya ne, manzon da muka yarda da shi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa zai yi kiran sallah ko ya tada iqama sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗe. Duk wanda ya yarda rukunan musulunci biyar ne: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, ka ɗaya ya raba rana ya naushe ɗaya. In ka ga ya fantsama ya yi wani gurin ɓata, a turke shi. Gaskiya gaya naka wa anzir ashiratakal aqrabin. Kar mu yadda wani ya zo ya ce a cikinmu akwai wani sabon Allah na biyu. Kar mu yadda wani ya zo ya ce akwai wani littafi Alkur'ani na biyu. Ɗaya ne, zancen Allah ne wanda tsawon zamani baya mayar da Alkur'ani tsohon yayi. Kawai sai na murmushi, sai na tuna lokacin da waɗanda ke gaba da musulunci suka yi angaya daga gida da waje, suka kewaye mu a nan babban birnin jihar Filato Jos, suka yanka mana matasa 603 rana ɗaya. Sun gauraya gari, hatta ma da nasu sai da muka kwana wajen biyu ko uku sannan muka san inda yake. Ko ba haka ba? Na sai na ce to gawa guda nawa aka ce? Sai na ce to ku je ku kira Malam Tamimu Aliyu. Lokacin shugaban majalisar malamai namu ne za ta bi da Iqamatus Sunna na Jos ta Arewa, Malam Ibrahim Umar ne. Na ce ku kira su, na ce ku je Jama'atu a haɗu a karɓi gawawwakin gaba ɗaya. Na ce a je a yi musu sallah, sannan kuma mu zo. Daga nan fikirar yin Council of Ulama ta zo. Muka zo muka yi Council of Ulama a nan, muka yi ga layin malamai, ga shugabanni, ga lauyoyi, ga 'yan kasuwa, ga kaza. Muka ce ku zo mu haɗu mai shawara tare. Kwana ake ana rubutu, ba na faɗan magana ne da ba a sani ba. To da muka zo muka yi da idan muka zo zaɓe sai a taru, sai samari yaranmu wajen guda 10 su fito akan kujera ɗaya tak, a raba kujerar. Ko ma mun ci, sai a zo a ce an kai ƙara, satifiket ɗinsa ba kyau. Muka ce to ba za mu yadda da ta zubar ba, kowa zai tsaya ya zo gaban kansulo mu ga takardar shaidarka. A tare a karanta, wani ka gani, eh, wani ka gani, wani ya wuce ya yi daidai. In aka ce to nan ba mu gane ba, me a nan? In bai mana ba mu cire shi. Sai mun samu gangariya. Ƙarshe sai ga mun tura wakilai majalisar jiha, House of Assembly, muka tura biyar, muka tura wakili majalisar dokokin ƙasa masu Ismaila Muhammad, ko ba mu taɓa ba? Muka tura Shehu Sale Hazan, ko ba mu tura daga kansil? Da ba kansil ɗin sai da aka kusan ɓace mana wato wakilin unguwa. To duk ga mana, ga mai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ga yaranmu da suka ce sun can haka, Ga Shi'a, ga 'yan ɗariƙa Tijjaniya, ga su Malam Bakari na Adamu 'yan ɗariƙa Ƙadiriya, ga kaza kaza. Sai mu zo gaba ɗaya mu taru mu ce kun ga in muka bari muka tsaya garin rigimar cikin gida, ba mu zo mun fitar da 'yan siyasa ba. Da siyasar ake ƙona mana kasuwa, da siyasar ake kashe mu, da siyasar ake yanka mana shanu, da siyasar ake ƙona mana abubuwa namu. Saboda haka mu zo mu bi siyasar. Ni na san masallacinmu na Izala, kai ma Malam Bakar na Adamu ka san naku, wani ma ya san nasa, amma mu zo wannan siyasar, shi wannan in ya zo yana makaho baya ganin gari, kowa ka samu raɗe. In ya ga mu 'yan Izala ba barin mu zai ba, in ya ga 'yan ɗariƙa ba barin su zai ba, in ya ga shi amma ba barin su zai ba. To dole mu ƙago majalisa mu zo mu zauna. Da muka yi ta haifan mana da alheri ko ba ta haifa ba? Yau shekara 20 da wani abu gashi ya fito a matakin duniya. Aka gayyato, aka ce ana gayyata ta. Wallahi tallahi ban yi application ba, ban san yadda aka yi suka tuna ni ba. Sai suka zo, iko Allah, aka ce je. Na zo sai na ga maganar da ake faɗa shine kar wani ya je ƙasar musulmi ta faɗa wata ƙasar musulmi da duka ko da yaƙi. Mu haɗu, idan mun haɗu yadda Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu riko da Alqur'ani da hadisi, igiyar Allah jami'an gaba ɗaya. Idan aka samu wani yana ce sai an ƙara ma bayani, sai Allah ya ce wala tafarraqu, kakku rarraba. Su da na ji wannan abin sai na ce ikon Allah, gaskiya ba ta sabawa. To jama'a, yanzu ga mu nan, ai nan ni da nake yin masallaci a ofishin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna nake jagoranci, aka ce an bani ko zo Malam Bakari na Adamu, ai shi jagora ne na 'yan Kadiriya. Akwai su Malam Kakaye ko akwai su Malam Muhammadu Tsoho ne fa, Adamu Tsoho, waɗan brothers ba ne ko kuma ƙarara ɗan Shi'a ne, ko ba haka ba? To tare muke haɗuwa, muna bin satifiket ɗin kowa kan ya wuce. Wayansu idan muka ce ba za ka wuce ba, su dafa ƙiya su yi ashar, mu ce Allah ka keɓo bayi. Ba ga abubuwa sun ci gaba ba? Kai in ba dan kiran musuluncin ba, wannan shugaban ƙasan namu na yanzu, Alhaji Ahmad Bola Tinubu, billahi lazi la ilaha illa huwa, da dan Yarabanci kabilancinsa ne da bai ci ba, dan bai ci a Lagos ba. Wallahi da dan sunan magana APC ne za su ci, wallahi da ba su ci ba. Dan shugaban APC sarkin yaƙi a garinsa ya faɗi, Turakin Kefi, ko ba haka aka yi ko faɗa nake haka? To amma da muka zo ce ku tsaya maganar in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultanin. Nace magana APC kaza kaza, nace kai jama'a, Muslim Muslim. Da muka haɗu sai Allah ya wance kalar da su, ba su zo na biyu ba ma. To da duk ƙuri'a Kwankwaso, ƙuri'a Atiku a guri ɗaya take, ina labarinsu? Muslim Muslim a duniya, Muslim Muslim, ranar mutuwa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Muslim Muslim, ranar tashi alƙiyama mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Muslim Muslim, da shi za mu shiga aljanna, muna ce la ilaha illallah. Saboda haka kar wani tsammani mun fara za mu fasa ne. Gashi Allah ya sa kiran ya ratsa Afirka da aka yi sakaci. Senegal 95% musulmi ne, sai da Kirista ya zo ya zama musu shugaba. To a yau fa Muslim Muslim, ga musulmi ahalin suna shugaban Senegal, da canji ko babu? To mu dage mu yi karatu da sunan Allah, Allah ka datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka wa kowa da alheri.
To dama ana ce idan mun zo za mu ce wanda ya ga wata a gaya wa shugaba Malam Nasir, dan shi ne yake aikawa mai alfarma sarkin musulmi. To kaga duniya ta canja fa. Kun san canjin? Shekara 40 da ta wuce, wallahi wa'yansu sai sun zo kasuwa za su ji labarin an ga wata jiya, sai su koma sai su sha ruwa. Wa'yansu kuma sai hantsiya ta sasa sai a ce an ga wata, sai su yi rukon baki. Da ba haka ba ne. To yanzu da Allah ya haɗe duniya labari, kar kai mamaki wa'azin nan ana gani na a Maka, kar kai mamaki ana ganin mu a China. To kuma za a ɗauki irin yanzu a mayar da. Saboda haka kafin wani lokaci sai suka ce to duk duniya an ji labari ba a ga wata ba, don haka yau wato da 29 ne daren 30. Yauwa, saboda haka gobe 30 ga wata za mu ci gaba da azumi. Kuma idan rana ta faɗi ba ruwanka da duba sama, don wata musulunci baya 31. Jibi sallah insha Allah. Allah ka ba mu sa'a, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya buɗe mana hanyoyin zuwa aikin haji a sauƙaƙe, Allah ya ba mu nasara aikin haji da umara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Gashi muna cikin wannan masallaci mai albarka, muna sauraron shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya karantar da mu tsawon watan Ramadan baki ɗaya tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna roƙon Allah ya tsare wa malam imaninsa da mutuncinsa da mataimakinsa na ɗaya da na biyu da dukkan shugabanninmu a kowanne mataki, shugaban ƙungiya duka, muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan kwamiti na wato wannan tafsiri mai albarka yana matuƙar farin ciki bisa ga waɗannan manyan jagorori a mataki na ƙasa har ma da ƙasa da ƙasa da suka ziyarci wannan wuri na tafsiri mai albarka kamar yadda aka gani a wannan lokaci. Cikin wayanda Allah ya ba su nasara suka halarci wannan wuri mai albarka akwai shi executive chairman na Jos North LGC, Honorable Shehu Bala Usman. Muna masa barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka akwai shi memba na Jos North North, wato dan majalisarmu na jihar Plateau House of Assembly, Honorable Dr. Adamu Aliyu, wanda ana cikin tafsirin ma ya zo nan, sannan kuma yau ma akramakallahu Allah ya bashi ikon zuwa. Sannan akwai Professor Abdulrahman Lawal Adam, wanda ɗaya ne daga cikin manyan jagorori na wannan Council of Ulama, kuma jagora ne mai karantarwa a babban makarantarmu wato ta University of Jos a wannan gari. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Akwai CSP Alhaji Abubakar Sadiq Plaza, wanda shi ma tun daga garin Lakwaja ya iso wannan gari domin ya garfa tafsiri a idansa. Sannan na biyar akwai Dr. Abdullahi Danwanka, darekta ne a National Institute of Legislative and Democracy Studies, Abuja, kuma SA to Honorable Minister of Transportation. Muna maka barka da zuwa, Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Akwai haka ɗaya daga cikin kuma manyan malumanmu, Dr. Muhammad Nazifi Yunus, darekta na Albayan, shi ma ya shigo wannan wuri. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Akwai Honorable Alhaji Ado Datti, ɗaya daga cikin 'yan siyasanmu kuma jagora, shi ma na ga shigowarsa wannan wuri, Allah ya saka da alkhairi. Akwai jagorori a matakin tsaro haka dai na ƙasa, akwai shi Major wato Nubras Sheikh Ismail Idris, shi ma ya shigo wannan wuri, muna masa barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Akwai CSP Ahmad Adam Kutubi Imam, shi ma na ga shigowarsa cikin wannan wuri, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Sheikh Alhaji Abubakar Abbakari na Adamu, Shi ma na ga shigowarsa wannan wuri, muna fata Allah ya saka da alkhairi. Akwai manyan jagorori daban-daban da suka taho daga wurare daban-daban. Saboda tafiyar lokaci ba duka sai mun ambace su ba, muna fata Allah ya saka da alkhairi. Kuma duka akwai jagororinmu, mataimakin malam na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, akwai shugaban ƙungiya na ƙasa wanda kuma Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, duk suna nan a wannan wuri. Dr. Hassan Abubakar Dikko shi ma yana nan a wannan wuri. Akwai Barista Mala Aliyu Alhassan Sange, sakataren majalisar malamai na ƙasa, shi ma yana nan a wannan wuri. Akwai kuma Alƙali Muhammad Farar Ƙasa, shi ma yana nan a wannan wuri. Akwai mataimakin ciyaman na biyu na farin kaya na 'yan agaji, Alhaji Bello Muhammad Maitaba, shi ma yana nan a wannan wuri. Akwai former transport commissioner, wato Malam Muhammad Muhammad Abubakar, ina nan a wannan wuri. Akwai ma'aji na ƙasa, shi ma yana nan a wannan wuri, Malam Bala Yusuf, da Alaramma wato Malam Abdulrahman Ahmad, da sauran dai alaramomi irin su Malam Umar Mika'il, su Malam Ibrahim Abdulrazak, duka da su manyan malamanmu irin su Malam Adam Gada Sogai, su Sheikh Ibrahim Gunda, duka muna muku barka da zuwa. Lura da lokaci zan tsaya a nan dan in karanta wato sashi, wato musamman masallatai da za a gabatar da sallar Idi da kuma limamansu. Ga sanarwan kamar haka: sunayen maluma masu wa'azi da limamai a masallatan Idi idan an ga wata, ga wuraren da za a gabatar da sallar Idi cikin yardar Allah. Masallaci, masu wa'azi, liman. Na ɗaya, tashar Bauchi, wanda zai gabatar da wa'azi a wurin akwai Fadilatu Sheikh Muhammad Asaniya Haya Jingir da Sheikh Sa'ida Hassan Jingir. Wanda zai gabatar da limanci, Imam Malam Jafar Hussein. Masallaci na biyu shine Almuhab, wanda za su gabatar da wa'azi a wurin Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da Malam Ibrahim Muhammad Yawa. Wanda zai gabatar da limanci shine Imam Bala Yusuf Idris. Sai Sabon Layi, Barista Aliyu Alhassan Sange da Dr. Hassan Abubakar Dikko. Wanda zai gabatar da limanci shine Imam Yushau Bako Juwara. Sai masallaci na huɗu, Rikos, wanda za su gabatar da wazi a wurin Malam Ibrahim na Talatu da Malam Musa Salihu Alburhan. Wanda zai gabatar da limanci, Imam Hafiz Aminu Yusuf Nuhu. Sai masallaci na biyar, Kwanar Soja, Malam Rayanu Alhassan Mr. Ali. Wanda zai gabatar da limanci, Imam Hamza Ibrahim. Sai Dogon Ƙarfe, masallaci na shida. To, sai Dogon Ƙarfe, masallaci na shida, Malam Ibrahim Muhammad Gunda. Wanda zai gabatar da limanci a wurin shine Imam Abdulrahman Ahmad. Masallatan da za a gabatar da sallah Idi su ne 32, wanda kuma duka za a manna wannan tsari saboda kurewar lokaci, za su je duka da yadda Allah Sarkin Mangu don su ga tsare-tsaren cikin yardar Allah. Muna fata Allah ya sa an ga wata a yi sallar Idi lafiya. Allah ya taimake mu. Kamar yadda ake gani, akwai wa'azin goron sallah kamar yadda aka saba gabatarwa, wato kamar inda aka saba a masallacin marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da ke kusa da masallacin Idin Ali Kazaure, wanda za a gabatar cikin yardar Allah. Washe garin sallah za a fara gabatarwa domin iyayenmu mata, zaurawa da 'yan mata, da misalin ƙarfe 4:30 da yardar Allah. Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta. Mun yi imani da kai, kai ne abin nufi da buƙata, kai ne madogaran masu imani. Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu.
Ka gafarta wa malumanmu. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ka ji kan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe su da rahmarka. Allah ka sa aljanna Firdaus ta zama ko musu da mu baki ɗaya. Allah ka tayyiba zuri'arsu. Allah muna roƙonka, malam da yake jagoranci mu, yake karantar da mu dare da rana, safiya da maraice, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa hangen nesa, Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna Firdaus ta zama ko musu da mu baki ɗaya. Allah ka tayyiba zuri'arsa, Allah ka taimaki mataimakansa, Allah ka yi musu jagora, Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yadda da shi. Allah muna roƙonka, iyayen waɗanda suka gabace mu Allah ka gafarta musu, waɗanda suke raye da mu da su Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ƙara tabbatar da digadigan mu kan tafarkin ka madaidaici. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah muna roƙonka, wannan azumi da muka yi Allah ka sa mun dace. Ubangiji Allah ka sa mu wa juna barka barka aljanna firdausi gobe kiyama. Waɗanda duk suka ba da gudunmawa wajen waɗannan ayyuka nesa da kusa, Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi, kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ka biya mana. Abinda muke roƙo ya Ubangiji, aljanna ka ta firdausi Allah ka sanya mu a cikin ta da rahmaka. Ubangiji muna roƙonka, abinda muke tsoro, muna tsoron azabarka ya Ubangiji, ka kare mu daga azabarka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ka zaunar da unguwoyin mu lafiya, ka zaunar da gidajen mu lafiya. Allah ka ƙara mana albarka. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙonka ka sa aikin haji da mu ya Ubangiji. Ubangiji muna roƙonka Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa ƙarshen mu alkhairi. Allah ka sa mu cika da imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.